Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Muna cikin littafin na mai suna Ina Son Ta Haka, wallafar Fatima Usman. Kamar yadda kuka sani, in ba ku shagala ba, episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda Dr. Salim ya tsinci kanshi a mawuyacin hali yayin da har ya kwanta rashin lafiya sakamakon abin da mahaifiyarsa ta masa na hana shi auren Hayatinsa, ta tabbatar masa kuma, wanda hakan ya ja masa zazzaɓi mai zafi. Can kuma ɓangaren Faisal, an tabbatar masa da cewa ba zai samu auren Hafsat ba, shi ma dai duka kan wajja ce. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu, ku bibiye mu don jin yadda za ta kaya. Washe gari sai da ya makara, don sai ƙarfe 6 na safe ya farka. Ji yayi baya tare da duk wani ciwo, sai dai zuciyarsa a cunkushe take da damuwa. A gaggauce ya tashi bayan ya yi addu'ar tashi daga bacci, ya shiga ban ɗaki, brush ya fara yi, sannan ya ɗora alwala. Yana gamawa ya fito ya tayar da sallah asuba da ta wuce shi. Karatun Alkur'ani mai girma ya zauna yana yi bayan ya idar da sallar. Karatu yake cikin ƙwarewa, cike da tajwid, cikin daddaɗan murya mai ratsa zuciyar duk mai sauraron sa. Sai wajen 8 ya tsayar da karatun. Ji ya yi wata nutsuwa a zuciyarsa tare da jin sassaucin damuwar da yake ji. Saboda haka ‘yan uwa, mu lazimci karatun Ƙur'ani a duk lokacin da muke cikin damuwa, da yardar Allah za mu ji sassauci a zuciyarmu, dan Alƙur'ani waraka ne ga duk cuta da damuwa. Allah ya sa mu dace. Cire jallabiyar da ke jikinsa ya yi, ya ɗora towel. Ban ɗaki ya shiga don yin wanka, yana gamawa ya fito ɗaure da towel a ƙugunsa. Da wani towel ɗin a hannunsa yana tsane jikinsa da shi. Lotion ɗinsa mai daddaɗan ƙamshi ya shafa. Shiryawa ya cikin riga da wando, wani lallausan tsadajjen milk color ɗin yadi wanda da ganinsa ka san naira ta yi kuka. Kayan ba ƙaramin kyau suka yi masa ba. Tsayawa ya gaban dressing mirror yayi yana kallon kansa yadda ya yi rama cikin yini ɗaya. Limshe idanunsa ya yi, sannan ya buɗe su tare da sauke ajiyar zuciya ya ce, "Mom, ki yi haƙuri ki bar ni na auri Hayati, don ita ce rayuwarta, farin ciki na, muradi na. Muddin kina son rayuwar ɗanki ta inganta, to ki bar shi ya auri Hayatinsa. Ina son ta haka, Mom. Abin da kike ɗauka ba haka bane, ƙaddarar ta ce ta zo haka, ba don ta so ba haka ya faru da ita ba. Please Mom, kar ki raba ni da ita, zan iya rasa rayuwata muddin kika raba ni da ita." Haka ya ci gaba da sambato, hawaye na ta ambaliya daga idanunsa. Ni ma kaina Autar So na ce ina matuƙar tausayinsa, domin so yana da zafi. Da ƙyar ya rarrashi kansa ya daina sambatun da yake kamar kazar da ƙwai ya fashe a cikinta. Ya fito falo ya kwanta kan three-seater, da yake yau weekend baya zuwa asibiti sai dai in emergency ne. Knocking ƙofar falon da ake ne ya dawo da shi daga tunanin da yake. Ba da izinin shigowa sannan wanda ya knocking ya murɗa ƙofar don shigowa, amma ta ƙi buɗewa. Tunawa da bai buɗe ƙofar ba, tashi ya ɗauko key ɗin ƙofar ya zo ya buɗe ƙofar. Hanan ya gani tsaye da hannunta ɗauke da tire ɗin breakfast ɗin da ta kawo masa. Muryar tana rawa ganin irin kallon da ya yi mata ta ce, "Good morning, bros. Wai saboda me ba kya jin magana ne?" Ya tambaye ta ba tare da ya amsa gaisuwarta ba. "Me kuma na yi?" Ta faɗa haka a shagwaɓe. "Au, baki ma san me kika yi ba? Tambaya ta kike don tsabar kin raina ni ko?" Ya faɗi haka cikin ɓacin rai. "Allah bro, ban san abin da na yi ba." Karɓar tire ɗin ya yi daga hannunta ya ce, "Wuce ki bani waje, amma duk randa na ƙara ganin kin da irin wannan shigar banzan sai na mugun ɓata miki rai." Ya faɗi haka a fusace. Sai yanzu ta gane laifinta, don pink ɗin body hug ce wacce ta matse ta sosai, duk halittar jikinta a waje, tare da jeans ɗin wando wanda ya ɗame ta sosai, don yalolon pink ɗin mayafi ta yafa a kanta wanda ya sha gyara baƙi ƙirin da shi, sai shining yake. "I'm sorry bro, kuma ga ni fa ni gani fa nayi a gida ne, ba fita zan yi ba." Ta yi saurin faɗan haka tana maraice fuska. "Sorry for yourself, gani kike kamar takura miki nake, amma ba haka ba ne." Ta yi saurin faɗar haka tana maraice fuska. "Sorry for yourself," ya ce mata, "gani kike kamar takura miki nake. Ina so ki zama mace mai mutunci, mai kamun kanta. Don Allah kalli shigar da kika yi a matsayinki na 'yar musulmai. Kuma da za ki ce a gida kike, ina ce akwai ma'aikata maza a gidan nan waɗanda ba muharramanki ba?" Tsayawa ya ja ajiyar zuciya sannan ya ce, "Allah shine shaida, kullum cikin yi miki nasiha nake tare da nuna miki illar shigar da kike yi a matsayina na makusancinki, amma da yake shiriya ta Allah ce kika ƙi ganewa. Kullum cikin addu'a nake da Allah ya ganar da ke ya kuma shirye ki. Yana gama faɗin haka ta juya ta yi tafiyar ta, sai ƙunƙuni take tana cuno baki. Girgiza kansa kawai ya cike da takaici ya ce, "Allah ya kuma shiryar da ke." Yana faɗin haka ya juya ya koma ciki, zuciyarsa cike da takaicin yadda tilan ƙanwarsa ke gudanar da rayuwarta tamkar na Turawa, ga tsabar izgili da wulaƙanci da girman kai, wanda wajen mom take ƙarasa samun goyon baya. Sam mom ba ta tsawatar mata, ba ta kwabarta, kullum cikin nuna ɓacin ranta take tare da hayyako masa idan ya yi nufin tsawatar mata idan ta yi ba daidai ba. Amma duk da haka wannan baya sa ya bari mata nasiha tare da nusar da ita. Kullum fatansa shine Allah ya ganar da su gaskiya. Cikin kunkune ta shigo falon, sai cuno bakinta take. Mom da ke zaune kan dining tana breakfast ta kalle ta ta ce, "Na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi, yayanki ne yayi halinsa ko?" "Ai ko mom, kamar kin sani bro ya takura min, sam baya son ganin walwalata. Please mom, ki yi masa magana ya daina." Ta faɗi haka a shagwaɓe tare da bubbuga ƙafafuwanta a ƙasa. Ware mata hannu alamar ta zo gare ta, cike da shagwaba ta ƙaraso ta rungume ta, ta yi ta shiga rarrashinta tana cewa ta share yayan nan nata tunda ita ta nuna mata kulawa tare da faranta mata. Da jin haka ta waske zuciyarta fal da farin ciki ganin kulawa da tarairayar da mom ke nuna mata. Zama ta suka yi breakfast tare da cin farin ciki da annashuwa. Zaune yake cike da damuwa, ko breakfast bai samu yayi ba har gashi 12 rana ta buga. Katse tunanin da yake jin ana buga ƙofar ɗakin. Ba da izinin shigowa ya Dr. Khalid da Awal ne suka shigo, bakinsa ɗauke da sallama. Zama suka yi bayan ya amsa musu sallamar, gaisawa suka shiga yi tare da yi tambayar sa ya jikin. Dr. Khalid ya faɗa mai duk abin da ke faruwa. Tsayawa ya ja numfashi sannan ya ci gaba da cewa, "Ni dai shawarar da zan baka, ka yi haƙuri, ka daure, ka bi umarnin ta, ka bar wa Allah, don shi ya san abin da ke ɓoye. Idan ya ƙaddara aure tsakaninku, za ka ga komi ya zo muku a sauƙi, kuma ba makawa sai hakan ya faru. Amma idan bai ƙaddara aure tsakaninku ba, dole dukkan ku biyu ku yi haƙuri za ku yi." Nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke bayan ya gama sauraron sa ya ce, "Ni ma shawarar da na yanke kenan, na amincewa da zaɓin ta. Dama mun yi da yarinyar zan aure ta bayan na auri Hayati, don mugun tausayin da ta bani, don ta yi mini matsanancin so. Ta tabbatar min da cewa idan ta rasa ni za ta iya shiga cikin wani mawuyacin hali, har kuka take yi min. Shi yasa na yi mata alƙawarin zan aure ta bayan na auri Hayati, ta kuma amince da haka don tana mugun ban tausayi." Numfashi ya ja sannan ya ci gaba da cewa, "Ni fa damuwa yanzu shine na riga da na faɗa gidansu da magabatansu za su je yau neman aurenta. Yanzu ban san yaya zan yi na sanar da su don abin da kunya." Ya faɗa haka cike da damuwa. "To in ban da abin hinka, me yasa baka tuntuɓe ta ba kafin ka faɗa musu haka?" Dr. Khalid ya tambaye shi haka. "Haba dai, ka san ko giyar wake na sha ba zan gigin in faɗa mata ba. Ita ce ma ta ce na sanar da su haka. Ban san me yasa daga baya ta tubure ta ce ita bata san zancen ba. Ni dai a hasashe na wataƙil jiya ta san komai game da Hafsat, shine sanadin faruwar haka." Auwal ya faɗi haka. "Ni ma haka nake tunani, tabbas ta samu labarin abin da ya faru da ita," Dr. Khalid ya faɗa cikin jimami. Nan da suka yanke shawarar su biyun, wato Auwal da Dr. Khalid, bayan sun yi sallah azahar za su je can gidan su Hafsat ɗin su sanar da su gaskiyar abin da ke faruwa tare da ba su haƙuri. Abin da ba su sani ba, mom da gayya ta yi haka tun ran da ya faɗa mata ya samu matar aure, ta sa aka yi mata bincike a kanta. Ta yi haka ne don kawai ta wulaƙanta su, su kuma yi fushi su hana su auren 'yarsu. A cewar ta san ba su dace ba da ɗan nata. Suna idar da sallah azahar suka tafi gidan su Hafsat da ke Dr. Khalid ya san gidan don sau da yawa yana yi wa Dr. Salim rakiya. Sun isa, Awwal ya fakin a ƙofar gidan da ke a motarsa suka je. Awwal ne ya kalli Dr. Khalid ya ce, "Anya zan iya faɗa musu kuwa? Don abin da kunya gaskiya, ina jin nauyin faɗa, don faɗan ya zama dole ne." Numfashi Dr. Khalid ya ja ya ce, "Ya muka iya, dole su san abin da ake ciki, kar su gaji da jira." Gyaɗa kansa Awwal ya sannan ya ce, "Haka ne, amma ka san me za mu saka ya zancen, ba za mu ce mahaifiyarsa ce ba ta so ba, ko ya ka gani? Kamar ka san abin da ke raina kenan, amma wallahi ina matuƙar tausaya masa, dan ni na san yadda yake mugun son Hafsat, bai taɓa sanin ciwon so ba sai a kanta. Fata na dai ka Allah ya sa damuwar haka A zuciyarsa. Dr. Khalid ya faɗi haka cike da jimami, zuciyarsa cike da tausayin aminin nasa. Ba kai kaɗai ba, don nima ina matuƙar tausaya masa, don ɗazu ina gani yanayinsa na san yana cikin matsanancin damuwa. Ga wani rama da ya yi lokaci ɗaya. Allah da ya sa masa dangana a zuciyarsa, mu kuma mu taya shi da addu'a. Allah ya yi masa zaɓin alkhairi rayuwarsu. Awwal ya faɗa haka fuskarsa ɗauke da damuwa. Amin summa amin, Dr. Khalid ya amsa masa. Fitowa suka yi daga motar, tsayawa suka yi suna duban ɗan aiken da su tara tura ya yi musu sallama da malam. Ba su daɗe da fitowa ba sai ga su malam shi da dad ɗin Faisal sun dawo daga masallaci, za su shiga cikin gidan. Da sauri suka ƙaraso wajensu, suka durƙusa har ƙasa suka gaisar da su. Bayan sun amsa musu suka ce wajensu suka zo, malam ne ya musu iso da su shiga daga ciki. Cikin ɗakin da ke zauren gidan suka shiga, wanda ke ɗauke da kujerun alfarma guda uku. Kana ganin su zaka san sababbi ne, ba a daɗe da sa su ba. Ka san ɗakin malele yake da lallausan kafet. Kai ko yanayin gidan ya canja, wanda ba aikin kowa bane sai na Dr. Salim. Shi yasa a yi wa gidan nan gyaran bayan ya sayi gidan tare da mallakawa malam gidan. Har cikin gidan sai da yasa aka gyara gidan ya dawo tamkar sabo. Sabon gida ya so saya musu, amma malam ya nuna rashin amincewarsa, shi kuma ya ce to ya bari ya yi musu gyara tare da roƙonsa kar ya ce a'a. Ba dan ransa ya so ba ya amince, ashe har wannan sai da wanda mom ɗinsa ta sami labarinsa. Lallai yanzu ba kiwon dabbobi ake ba, har da na mutum. Muna sauraron ku 'yan samari, me ke tafe da ku? Malam ya faɗi haka bayan sun shiga ɗakin sun zauna. Bayar da ba su yi da su ba da su zauna kan kujera, suka ce a'a, suka zauna ƙasa kan lallausan kafet ɗin ɗakin. Kame kame suka fara yi, a rasa wanda zai fara magana a cikinsu, da rasa ta inda za su fara yi musu magana suka yi. Mun sauraron ku, ku yi kuma ku yi shiru mana, Dad ya faɗa haka ganin sun yi shiru ba su ce komai ba. Cikin dauriya, kansa a sunkuye, cikin jin nauyin maganar da zai fito daga bakinsa, Awwal ya shiga faɗa musu komi, amma bai ce musu mahaifiyarsa ce ta ce ba ta so ba. Dad ne ya sauke ajiyar zuciya tare da gyara zamansa bayan ya gama sauraron su ya ce, mun ji abin da kuka ce, mu kuma fahimce ku, don haka kar ku damu, idan Allah ya sa haka ne ya fi alkhairi. Juyowa ya kalli malam ya ce, haka ne ko malam, ka ce wani abu? Nan nauyin numfashi ya ja sannan ya ce, duk abin da zan ce ka riga ka faɗa. Dama Allah bai kaddara yiwuwar haka bane, Allah ya tabbatar da abin da ya fi alkhairi gare su dukkan su. Amsa suka yi da amin. Godiya suka yi musu cikin matsanancin jin kunya, sannan suka tashi suka tafi. Jikinsu a matuƙar sanye, zuciyarsa san ba daɗi ganin yadda yanayin malam ya canja, duk da ƙoƙarinsa na son kar damuwarsa ta fito fili. Na nauyin ajiyar zuciya Dad ya sauke bayan fitarsa ya ce, daman na yi hasashen faruwar haka saboda mahaifiyarsa. Cike da mamaki malam ya kalle shi ya ce, daman abin da mutane ke gaya min akan mahaifiyarsa gaskiya ne kenan. Ni na ɗauka duk jita-jita ne da kushe irin mutanen yanzu. Kai me ka ji game da ita? Dad ya tambaye shi haka. Kwashi duk abin da aka gaya masa game da mahaifiyar Dr. Salim ya faɗa masa. Tabbas duk abin da ka ji gaskiya ne, mahaifiyarsa san ba ta son hulɗa da talakawa. Ta manta da talaka da mai kuɗi dukkansu ba su da bambanci a wajen Allah. Duk shi ya halicce su, wanda ya fi wani a cikinsu shine wanda ya fi tsoronsa. Ba ruwansa da kuɗinka ko nasabarka ko kyawunka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadith cewa haƙiƙa Allah baya duba zuwa dukiyoyinku ko surorinku, sai dai yana duba zuwa zuciyoyinku da kuma ayyukanku. Allah ya sa dai ya ganar da mu ya kuma sa mu dace. Dad ne ya faɗi haka bayan ya gama sauraron malam. Wani dogon numfashi malam ya ja bayan ya gama sauraron, sannan ya amsa masa da cewa amin summa amin. Yana faɗin haka dukkan suka tashi suka fita, jikinsu a matuƙar sanyaye. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kada ku manta muna cikin littafin nan mai suna Ina Santa Haka. Kuna jin yadda za ta take kayawa a gidansu yarinyar da aka ce za a aura ma Dr. Salim, wato Hafsat Tabdijan. Kun dai ji saƙon da ya iso musu akan cewa ba magana zuwa neman aurenta yanzu. Sannan kuma ga dai da shi ma ya ji abin da aka ce, anya ba za a ba Faisal dama ya fito ba, ko kuma ya Dr. Salim zai ji in haka ta kasance, ko mai wani irin hali Hafsa za ta shiga in ta ji cewa mahaifiyarsa ce matsalar? Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, ku ci gaba da bibiyar mu don jin yadda za ta kaya. Autar Soyayya YouTube channel naku ne.